Rigima ta sake ɓallewa tsakanin babar Maryam da matar Mai Nasara bisa yadda Dr. Asiya take cewa samsam abin da aka yi mata ba za ta amince ba kuma ba za ta lamunce ba, bisa yadda aka yi mata sharri da abubuwan da ba su dace ba a tuku an mai ta saniyar ware. Tofa wannan shi ake kira da an yanka ta tashi, in ji Bahaushe, bisa yadda Dr. Asiya ta mai da martani kuma ta maka mahaifiyar Maryam a kotu, bisa yadda take cewa alƙali ya bi mata kadinta, wato ya bi mata haƙƙinta, bisa yadda take cewa yadda Asiya ta haifa, yadda Dr. Asiya ta haifa ya ce ta cikin shege, ba 'yar Al'amin bace. Ko mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Maryam matan Mai Nasara ta fito ta faɗi wasu abubuwa game da Dr. Asiya. Ta ce dama ai tunda ya ce iya san Asiya, ya fahimci akwai wasu ƙuduri da suke cikin zuciyar Asiya, amma saboda kar ta faɗa kwaɓata ta ruwa, Al'amin ya zargi kamar tana kishi da ya ce zai ƙara mata kishiya. Hakan ne yasa Maryam bata magantu ba, ta shiru tana ganin ikon Allah, wato ta zuba wa ikon Allah ido, bisa yadda ta ga yadda Al'amin ya rufe ido, dole ilalla sai ya auri Dr. Asiya. Mahaifiyar Maryam abin da ta hango, ta hango abin da Al'amin bai hango kuma abin da Maryam ɗin bata hango ba. Amma abin da sa take ruwa take tsaki mahaifiyar Maryam, saboda dan kar a ce tana wa ƴarta, tana ta ƴarta kishi ne, shi yasa wani abin bata zaƙe da yawa ba. Amma gaskiya ta fito kuma gaskiya ta halinta, bisa yadda Al'amin yake cewa zamansa da Asiya yana ganin zai ƙare a fim ɗin Labari Na. Amma wasu abubuwa da suka fito ga makallata kuma ga masu sauraron ta kuma masoyan Dr. Asiya, tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin su, bisa yadda suka nuna baƙin cikin su kuma suka nuna fushin su da suka ji kishi-kishin za a sauke Dr. Asiya a fim ɗin Labarin Nawa. Wai Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, to kuma ba wai bane ba dan saboda ya wuce dan gaske ne, bisa yadda Aminu Saira, shugaban fim ɗin Labari Na, ya nuna ƙoƙarinsa kuma ya nuna fitowarsa akan maganar da ake shirin sauke Dr. Asiya. Amma ya ce Asiya ba za a sauke Asiya ba, saboda idan an sauke Asiya Labari Na ya wargaje, wato ko Labari Na ya mutu, saboda su isu da gidansu ake rigima kuma ake trending. Hakan na isa Dr. Aminu Saira ya fito ya ce tabbas sauke Asiya a Labari Na ba abu ne wanda zai yi da sauƙi ba, amma ya ce a ci gaba da kasancewa da su kuma a dakace su, zai duba kuma zai gani. Wannan dalilin ne isa makallata Labari Na suka farin ciki kuma suka yi murna da bisa yadda suka ji shugaba kwata-kwata, wato ko Aminu Saira, fito ya magantu bisa yadda yake cewa ƙudurin su da suke cewa za a sauke Maryam, za a sauke Dr. Asiya kai, ba abu ne nan wanda zai yiwu ba. Abin da ya gaya wa masoyansu kuma ya faɗa wa makallatansa, kuma wani abubuwa da yake miƙa godiya ga masoyansu kuma ga makallatan Labari Na bisa yadda yake nuna taya su murna da wata mai albarka, wato watan Ramadan. Ya ce kar su manta kuma kar su ci gaba da gazawa da fina-finan da suke kawo musu masu ba su nishaɗi da alfahari cikakke. Har yake miƙa tashar Arewa Blog TV gayyata, yake gaya wa al'ummar tashar Arewa Blog TV, masu kallon Arewa Blog TV, su ci gaba da yi mata subscribing saboda su danna mata alamar ƙararrawa, saboda tasha ce ingantacciya wanda suke kawo abu gaskiya da gaskiya, ba sa kawo zance shaci faɗi. Abin da Aminu Saira ya faɗa wa jama'a masu kallon tashar Arewa Blog TV, ya ce kar su ci gaba, kar su gaza mata da mata subscribing da kuma taɓa mata alamar ƙararrawa, saboda tasha ce wacce suka bata aminci kuma suka bata goyon baya kuma suka inganta kuma suka bata sigine ta, saboda su tabbatar da tasha ce mai ɗora gaskiya da gaskiya, ba tasha ce mai ɗora san ra'ayin kanta ba. Hakan na isa mutane suka fito suka murna bisa yadda Aminu Saira ya fito yi bayani dalla-dalla ga masoyansu baki ɗaya.